Ina masu daraja.
Ku zo za mu Abuja.
Ku bar dole da ayarinsa dan yi musu ƙarya.
Ina masu daraja.
Zo za mu Abuja.
Ku bar Tsula da ayarinsa dan yayi musu ƙarya.
Nace ina masu daraja. Ku iske mu Abuja. A bar Tsula da ayarinsa dan yi musu ƙarya.
Ina masu daraja.
Ah.
Ku bar Tsula da ayarinsa dan yayi musu ƙarya.
Nace idan
To masu sauraro, inda kenan mawaƙin nan, babban shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara yake yin waƙar habaici ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abba Kabir Yusuf, wanda yake shi yana ya kasance mawaƙin abokan hamayyarsu a gurin kaɗa ƙuri'a ta zaɓe. Masu sauraro, idan ya kasance wannan shine karo na farko na zuwanka tashar ta wannan tasha tamu ta AD Multimedia, tashar mu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Suke tambaya ta wai shin me ya haɗa Dauda Kahutu Rarara da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
Tinubu ya kada Tsula.
Gwamna ya kada Abba.
Ba saman ba kasan ne babu kenan gare ku.
Kuma ni kiɗa na sallah nishaɗi.
Tinubu ya kada Tsula. Gwamna ya kada Abba. Tinubu ya kada Tsula. Gwamna ya kada Abba. Tinubu ya kada Tsula.
Masu sauraro, kamar da kuke ji, babu wani abu babban kwakwaran dalili da ya haɗa su da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kawai dai hamayya ce da tasu bata zo ɗaya ba a siyasa. Sannan kuma duba da lamari cewa shi Dauda Kahutu Rarara ya kasance kamar mara tarbiyya za a ce masa a jihar Kano. Ya shigo garin Kano, ya zo daga garin Katsina, ƙauyen Katsina, ya zo birni ya waye, sannan kuma ya kasance yana zage mana shugabanni. Amma kace ana wata ga wata, yanzu a cikin al'umma akwai wanda ya taɓa ji Rarara ya yi waƙa ya zagi tsohon sanata na Kogi State, wato mai suna Dino Melaye, wanda ya ce da Rarara muddin ya sake waƙa ya sa sunansa ya aibata shi ko kuma ya zage shi, abin da ya kama da haka, ya shirya ɓatar da shi ko kuma ya halakar da shi a kowane irin lokaci.
Jama'a, wannan dai da kuke gani sunan shi Dino Melaye, kowa ya san shi, tsohon jan wuya ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yayi magana akan Rarara. Rarara mawaƙi, ya ce idan Rara ya sake daidai da ƙwayar zarra ya yi waƙa ya ambaci sunansa, ya ci mutuncinsa ko kaɗan, wallahi sai ya taɓe shi, sai ya ɓatar da shi, sai ya sa ya kai sai ya sa ya yi da na sanin fara waƙa ma a rayuwarsa. Dan Allah jama'a, tun da kuke kun taɓa ganin Rarara ya yi waƙa ya soki Dino Melaye a cikin waƙan shi?
Sauraro, idan ya kasance wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka ta AD Multimedia, ka danna mana subscribe, kana ka hada da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Daidai wannan lokacin za mu samu ku ci gaban rahoto na Dauda Adamu Rarara, inda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi tsuru idanu yana jin wannan wunin da Dino Melaye ya yi gare shi. A har wa yau babu wani ɗaya daga cikinmu da ya je waƙa ya zagi Dino Melaye. Wannan al'amuran za mu yi amfani mu san cewa raini ne dama da raina al'umma da kuma rashin ɗa'a ya kawo wannan al'amura da yake yi. Kuma idan mun duba baya za mu ga duk garinsu duk mutanen kirki ne, baya zagin kowa, kowa mutumin kirki yake kiransa. Su Masari babu wani ko abokin hamayya baya zagi, bai taɓa yin zagi ba a garinsu. Yake nuna mana cewa mu ɗin mun yi sake ne har ya zo ya raina mu, ɗan zaki ya girma ya zo ya wayo ya fi mu ganin ya raina mutane, ya raina al'umma. Ta masu kallo da sauraro, kar ku manta da danna subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.